Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 48 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A lokacin da suka fito su biyun ne yana nan tsaye, singileti ce a jikinsa fara, sai wando da ya zarce gwiwarsa. Har yanzu ya tsoro-tsoro ce tsakaninsa da Sauda, hakan yasa tana gaishe shi ta sunkuye da kanta ta yi gaba da ɗan sauri. Munira ce ta karasa gefensa tana jin damuwar jin yawan saranta da tunanin bawan Allah, idan da a ce ma ɗin ta mutu shikenan ya shiga uku da rayuwa, domin ta sangarta shi fiye da komai. Hankali ta buɗe baki za ta yi masa magana, ya riga yi ta ta hanyar faɗin, "Ki rufin asiri, ki daina tada min hankali." Ido ta zuba masa tana sanya mishi magana. Iman ta karaso da kula ta ce, "Prince, me zaka ci na kama musu mu dafa? Ka san Munira kek ne kaɗai ta iya." A hankali Munira ta lumshe ido daga kallonsa. Wayar da ke hannunta ba ta san lokacin da ta mata nauyi ba ta sake ta ƙasa. Bayan ta faɗin ma sai da ta ga idan ta tsaya a ɗauka ta shiga haƙƙin masoyan. A hankali ta juya jiki a mace da niyyar komawa ɗaki, tun da ga babarsa ta biyu, ita kuma me nata ne masa girki, ai sai ta koma ta saurara ko. Hannunta na dama da ta ji ya riƙo ya saka ta ta ja ta tsaya. A hankali ta nemi juyowa, sai dai wata baƙuwar masifa sai take jin idanuwanta sun cika da kwalla. Hakan yasa ta nemi janye hannayenta dan ta je ta sami iyayenta ta faɗa musu yanzu bata san me ke damunta ba. Kaɗan kaɗan sai ta ji magana na ɓata mata rai, har kamar ta yi kuka take ji. A jinkinin da yake jikin bango ya janyo hannun nata ta yanda za ta juyo ga baki ɗayanta, ta dawo da wani irin ƙarfi. Sai da ta bangaji jikinsa, inda ya sa hannunsa a hankali ya dafe bayan nata. Yana shafawa, yana kallonta, yana lumshe idanuwansa. Hancinsa, bakinsa ya kai daidai kunnenta. A jinginan da yake jikin bango ne janyo hannunta, inda jawo ta da sauri sai da ta faɗa jikinta. A hankali ya kura mata ido ya kai bakinsa saitin hancinta. Muryarsa can ciki ya iya buɗar baki ya ce, "Ki rufa min asiri Maimuni." Gabaki ɗaya mutuwa jikinta yi, tana na shiga uku, yau ni a cikin wani ƙato. Ajiyar zuciya ta sauke, muryarsa can ciki ciki ya ƙara cewa, "Wallahi kashe ni zaki, ba zan iya ba, kar ki saka ni na yi kisa na tada hankalin iyayena. Kin ga har na gama hango da irin bindigar da zan ɗauke kansa na huta. Ban san me yasa nake jin haka ba." Wayyo ga ta samu bakinta na kurma ihu ta kirayi babanta ya tallafa mata ya raba ta da yaran nan tun kafin ya kashe ta. Wa yake son kashewa, me yasa ba zai faɗa mata ba sai ya raba hali. Ya Allah, me yake damunta ne da wannan yaron na ma? A hankali ta kuma ɗan ƙoƙarin ƙwace kanta, tana rintsa idanuwanta don jin yadda baki ɗaya zuciyarta ke neman biyowa ta bakinta ta fito. Inna lillahi ta faɗa tana jin ƙasa, tana jin ta kasa wani kwakwaran motsi daga riƙon da ya mata. A hankali cikin fada-fada ta ce, "Ka sake ni, ka wani riƙe ni kai dai ko kowace banza ma tana iya hawa jikinka, ka sakar ni ka sa ni a cikin 'yan iska ni ma." Mamaki ne yake neman kasara shi akan yarinyar nan. Mamakin kuwa da yake irin ƙarfin da take da shi a tattare da ita. Ya jima da wuce ɓangaren da idan ya kalli mace ya ji yanda take iya fusge hannunta ko da ko bata fusge ga baki ɗaya ba sai wannan yarinyar. Shi bai san me yasa yake jin haka akan Munira ba. A hankali ya fara tsorata ko da son riƙe hannunta ne balle kafe ta da ido. Shi kaɗai ya san me yake son karanta tare da ita. Ta fi sauran mata ne da yake mu'amala da su. Ya yi tunani ko kalar fatar ta ke burge shi. Ya yi tunani ko yanayin jikinta ne ke haukata shi. A yanzu haka ba wai son sakinta ne baya yi ba. Shi kaɗai ya san yadda yake ji. Kuma yana jin kunya aminiyarta da Iman da suka yi masa ƙurda ido. Shi haka ba sabon shi ba ne dan wani an gan shi da mace a riƙe. Amma a wannan lokacin yana jin kunya. A hankali ya rage muryarsa ya ce, "Me yasa dan na riƙe wata a jikina yake baki haushi? Munira, kina jin haushin na taɓa wata? Kuma ke idan na taɓa ki sai kina cewa iskanci ne.
Ni kan wai a irin al'adar ku da kuke yi, meye daidai meye ba daidai ba? Ajiyar zuciya ta ringa saukewa sakamakon yadda take jin muryarsa har cikin zuciyarta. A hankali ta ce, don Allah ka sake ni, fitsari nake ji. Sai da ya ji tamkar jinin jikinsa zai tsaya, a hankali ya ringa dabarar sakinta. Nan shi ma ya fahimci idan bai sake ta ba akwai matsala. Yana cika ta da sauri ya juya, har yana jin kamar numfashinsa na gab da tsayawa. Ya wuce su da wani irin sauri-sauri ya shige lifta. Ya sauka don so yake ya je ɓangaren sa ya zauna ko zai samu nutsuwa. Ido da ido suka kalli juna da Iman. A hankali ta so cire dubanta a cikin na Iman din. Sai dai hakan ya gagara sakamakon mugun kallon da ta kula Iman din ta tsare ta da shi. Muryar ta ba ƙarfi ta ce, ke kuwa me ya samu idanuwanki? Na kamar hararata kike yi. Iman ce ta haɗiye abin da take ji a ranta ta ce, ba kama bace, ba kama mace Munira, na gaji wallahi na gaji. Me kike so da ni ne dan Allah? Dukkan abin da yake nawa kin karɓe, hatta kusanci na da ma kin amshi, bayan kusanci na fa da ma yafi kusancinta da Hanja din shi kansa da kike ta budewa da isar taki. Kin ko san irin lokacin da na ɗauka ina fama da soyayyarsa? Kin san irin son da nake yi mishi kuwa? Munira da ke kallon ta a hankali ta ce, ni yanzu ina haɗi na da maganar san da kike mishi. Idan soyayyar ku kuke, kin taɓa ganin na yi magana ne? Idan riƙe nin nan da yayi ne, ki yi haƙuri, ni da kaina abin na damuna. Sai a ce shi musulmi ne, sai a ce shi dan musulma ne, sai kuma ya rinka riƙe mutum a jikinsa bayan ni ba muharramarsa ba ce. Kin ga soyayya ta da ma kuma Allah ne ya haɗa ta da ni. Ni dai ba danginta ba ce, amma ta riƙe ni tamkar 'yar cikinta. Wannan kuma ban san ya zan yi na hana ba. Iman, me yasa kike nema na da fitina ne? Kin ga ni yanzu zazzaɓi ne ya sauko min, har rawa jikina yake yi. Me yiwuwa mutuwa ce ma zan yi. Dan gumi ne yake karyo min, zuciyata ta kusa ta fito min ta baki. Ko ma menene ki yafe mini. Hanja kuma ki dafa ki cinye abinki. Shikenan. Iman ce ta kalle ta ta ce, abinki dai, gashi kirikiri kina so ki yi min shiga sauri a wajensa. Abin takaici na kamar makauniya, kamar kurma, kamar mahaukaciya idan kina abu kamar babu ruwanki. Maganar rungume rungume kuwa ai Hanja kakansu yake yi. A yau idan ya niyya sai ya kwanta da mace biyu su kwana a jikinsa. Magana addini kuma ai ina ga baki ba, ya dame kaf ahalinki ya shanye a fannin hadda. Munira ce ta lumshe idanuwanta, jikinta ya ƙara mutuwa. Shin me yasa Iman ba za ta daina mata abubuwan da take mata ba? Me yasa kuma idan ta nuna mata tana cikin halin son kaɗaice kanta ba ta ganewa? Ba ta da lafiya ne ko? Ba ta cikin yanayin da kowace irin magana a yanzu. Gabaki ɗaya ji take ƙarshen ta ne ya zo. Tata ce ta kare, shine za ta ringa faɗa mata magana cewa Hanja na kwana da mata biyu. Dama haka yake? Dama haka ne halayyarsa? A ɗan kausashe ta ce, ban ga amfanin tarin sanin nasa da ba shi da amfani da shi ba. Ima, wani irin so kike ikirarin kine wa Hanja? Ko ma wani irin so ne, to wallahi na tsine masa albarka Iman. Hanja ba saurayi na ba ne, hauka kike rabawa, shirme kike yi, kuma ina matuƙar tausaya miki. Ke baki da zuciya ne? Namijin da kika san yana aikata irin haka da wasu matan ne kike yi wa irin so ɗin nan? Ina zaki je da matsalarsa? Ina zaki je da fama da shi? Ko zaki rayu da shi a hakan ne? Ta haɗi yawo tana kallon yadda Sauda ta dawo ta riƙe hannunta, fuskar tana nuna matsananciyar damuwa. A hankali ta ci gaba da faɗin, ko ke ma aikin da kike na Facebook ba iya nan kika tsaya ba. Ba a tarayya sai halayya ta zo ɗaya. Iman, ke ma aikin ki kenan. Iman, ni da ban haɗa jini da shi ba, ban haɗa soyayya da shi ba, wannan abin da kika faɗa yana kona min zuciyata fiye da tunaninki. Iman, ji nake kamar na yi ta kuka ko na je na riƙa dukan shi da ƙarfi har sai muryata ta daina fita. Iman, ciwo nake ji jin hakan. Ya fara zama abokina, ya fara zama yayana, na fara fahimtar waye shi, sai kika saka min tsanarsa a raina. Iman, halayyar nan nasa har ya kai a bayyana kowa ya sani. Me mamansa ta ɗauki mataki, me mahaifinsa ya ɗauka? Ko kallon da nake musu na iyaye masu matuƙar ƙaunar 'ya'yansu, masu matuƙar tsayawa a lamarin yaransu, soyayya bata kai zuci ba. Eh, kuka ne ya ci ƙarfin Munira. Munira mai ƙarfin zuciya, Munira ɗinmu.
Da zuciyarta ba ta yin sanyi a kankanin lokaci, wadda ba ƙaramin abu ba ne yake girgiza zuciyarta har ya iya sa ta kuka. Munira da ko kukan da ta yi na faduwar ma nan da nan ta shanye shi, aka ganta ta da sauƙi domin adda ta ci gaba da yi mata. Ita ce ta fashe da kukan da bata san me yasa ba. Da ƙarfinta ta ɗora kanta a saman ƙirjin Sauda tana rusa kuka da dukkan ƙarfinta. Muryarta a can ciki take faɗin, dan Allah, dan Allah ku taimake ni, wallahi na rasa gane kaina. Dan Allah ku nisanta ni da ƙasar nan, ku kai ni nesa da garin nan. A duk inda nake zan iya aikowa da ma addu'a, zan iya mata addu'a samun lafiya. Saboda dan Allah ki kirayi aboki ya maida ni gida, ba zan iya ba. Wallahi zuciyata gab take da buga, ban san dalili ba. Shi kuma riban me yake ci da wannan abun? Saboda na tsane shi, na tsane shi. Subhanallah, wannan ai shine tashin hankali. Tabbas wannan bacin rai da ya rufe wa Munira ido, tsabar tsagwarar kishin da take fama da shi ne ya saka ta irin furucin nan. Ba ta san abubuwan da take faɗa ba. Lalle akwai ciwo ka ji wanda kake ganin darajarsa irin wannan halin. Amma ta kasa gane cewar abin da ya sa abin nan ya taɓa zuciyarta har haka, dan ta gama macewa a kogin sanda take yi mishi ne, ba tare da ta shirya sanin hakan ba. Kamar yadda shi ma ya gama haukacewa a santa. A yanzu matsalar ta ɗaya ce, kuma tana ganin idan hakan ya kasance gabaki ɗayansu farin cikin hakan za su shiga. Tabbas ta san so yana iya canza mutum mai mummunan hali ya dawo mai kyakkyawa a lokacin da ba a yi tunanin hakan ba. So take ta yi amfani da wannan damar ta samu ta yi wa Hanja dukkan sanda za ta iya canza halayyarsa. Duk da tana tunanin daga maruya, amma za ta kwatanta. Tsoronta ɗaya ne kar a je ya kasa zama waje ɗaya ya kula da lafiyar mahaifiyarsa. A hankali ta ringa janta har suka shige suka sauka. Suna saukowa ba ta hana ta kukan da take yi ba, wanda ya saka Abi miƙewa da sauri domin falon yake bai jima da saukowa ba. Masallaci ya fito shine ya zauna yana jan carbi, yana ganin matarsa na masa gizo ta ko'ina a cikin gidan. Yana fama da kewarta mai girman gaske. Subhanallah, me yake faruwa? Ba ta da lafiya ne? Ya faɗa yana nufo su yana kallon su da wani yanayi na tsoron jin abin da ya sa ta kukan. Da sauri Saudat ta ce ba komai fa Abi, kawai wannan abu ne ya saka ta kukan nan har take cewa za ta mutu a kai ta Nijar. Ta faɗa da sauri don kada ya yi tunanin kukan ko na matarsa ne, shi ne majinyaciya a kwance. Munira ce ta dago tana jan hanci ta ƙara fashewa da kuka. Tana faɗin wannan ne ƙaramin ke yanzu dan Allah ba kya jin kamar zaki mutu da kika ji maganar nan? A hankali Saudat ta girgiza kai tana kawar da kan nata cike da son danne dariyar yanayin na Munira. Munira ta ce ba ku shaƙu ba da shi shi yasa, amma ni fa mun shaƙu, dole na ji ciwo a raina. Abi wai Hanja sai ta kasa ƙarasa don tana tsoron kar a je bai sani ba ta faɗa masa su samu matsala. Abi ne da ya kula ya ce dota kukan nan ya isa haka, ki daina kin ji, ki faɗa min me Hanjan yayi. Hanci ta ja tana kallon Sauda ta ce faɗa masa. Sauda ce ta zaro ido tana kallon ta, sai dai ba za ta iya musawa ba domin a tsaye yake akan kafafuwansa yana jiran jin dalilin kukan. Sai dai gaskiya ta gama cutar ta. Cike da jin kunya ta faɗa mai abin da ya faru. Dalilin da ya sa Munira take kukan tana ji a ranta idan suka kasance daga ita sai ita sai ta rama wallahi. Abi ne soke ajiyar zuciya sai ya ce dota shine kike wannan kuka kamar an yi rasuwa? Munira ce ta ce Abi wannan abun ai ba ƙaramin abu ba ne. Abi ba abun wasa ba ne. Shin idan ya mutu a irin halin nan fa? Ni kan dan Allah ka taimaka a kai ni gida can Nijar, ba zan iya ba. Abubuwan garin nan yanzu na kula so suke su kashe ni. Da mamaki yake kallon ta, tausayinta ne ya ji a kasan zuciyarsa. Yarinyar fa ta faɗa soyayya, tana matuƙar kishin abin soyayyar nata amma bata sani ba. Sosai ya so rarrashe ta ta koma ta kwanta, sai dai wani tunani shi ma sai ya zo mishi a zuciya. Ba tare da jan abun ba ya ba da dama a tayar da jirgin masarauta, ya ba da report ta ɓangaren sarki wanda yake taron sa da sauransa har da jirgin sa a wajen kan za a kai ta gida. Iyayenta da suka samu ɗan lokaci nasu na kan suka fara fuskantar juna. Oga ya ji cewar wai wani yar oga na kuka a maida ita gida. A tunaninsa abun na wasa ne, ya ga an kuma tashin jirgi guda mai shegen kyau da sanyi. An zubo su an ɗaga su.
Sai bayan sun yi sallama suka yi kuri a zaune suna kallon juna. Sai da suka yi kusan tafiyar awa ɗaya abun na damun oga a zuciya. Can a hasale ce, ke yar oga, don ubanki baki san kin sa an ɗauko mu ba mu shirya ba, kuma kukan na uban me wai kike yi? Ko salon sojojin nan da ke can baya su zo su kashe mu, su ce mu muka saka ki kuka. Ashe wasu sojojin nan da ke yawo a unguwar masu tsaron ki ne? Kai Allah mai iko, sai ka haifi sarauniya baka sani ba. Mamanta ce ta ce, wai me yasa kuke haka ne? Na fa faɗa maka zage-zagen nan ba mutunci ba ne. Habar sai ya riƙe ce, yo ni na abun nake ƙara ɗaure min kai. Kina ganin ikon Allah fa, wai dan tayi kuka tsakani da Allah aka tashi jirgi. Halashi jirgin da batiri yake amfani da za a tashe saboda kukan yar oga. Munira da kanta kamar da rabe biyu saboda ciwo. Ta ce, oga, ka san me aka yi ne? Oga, wai yanzu hanja ashe mata yake bi. Me zai hana ni kuka dan Allah? Oga ne ya zaro ido kafin ya tafa hannuwansa ya ce, in ban da keki ba shege nake, sai dai su kashe ni. Yau na ga iskanci ganin ido na. Dan ubanki ubanki ne shi da zaki rinkar zuga kuka dan yana bin mata. Yo Allah na tuba, yau talaka tilik ma yabo mata, balle mai kuɗi kuma sarki. Ke ina ruwanki? Tunda dai son ki yake kawai mu ɗaura muku aure, mu tarkato mu dawo. Halinsa kuma ko ya daina ko kar ya daina, idan ya mutu sai su gana da wala kiri. Ido ta zuba masa cike da takaici, ya kama mamanta suka rasa abun faɗa sai kallon kallo. Inda Saudat ta mike da sauri ta nufi ban ɗaki dan ba za ta iya riƙe wannan dariyar ba kam. Wallahi za su kashe ta da wannan sha'ani nasu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.